أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 19 ga watan bakwai, watan Rajab. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1446. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin tafsirin dai Suratul Baqara, aya ta 259. Na alaikum assalam. Takwas, na'am.
An atahu Allahu al-mulk, ya ce ai hamalahu batarahu bi ni'mati.
An atahu Allah. Layi mai daga sama ne ko daga ƙasa?
Daga kan aya.
Shi ne layi na biyu kuma? A shi ni dai layi biyu ban gani ba.
Aya 258.
Da bakwai, da takwas, i. Ƙarshen layi na ta iz. To, wannan an ayatul, to, Ibrahim ko an atahu Allah. To, ai layi na farko ne. Gaban ni jannata wannan wannan. An atahu Allahul mulka ko me to matsalar?
Shine wani ba ne ma ai amalahu batarahu bi ni'mati.
Ai, to hamalahu bataruhu bi ni'matillahi ala zalika. Mana girman kansa ya ɗauke shi. Girman kansa da ni'ima Allah ya kai shi ala zalika kan abin da ya aikata na haja Ibrahimu ɗin. Ya zo girman kai ya kashe har yana ja da Annabi Ibrahimu, ta kai yana ja da Allahn Annabi Ibrahimu. Wa huwa al-mulk, wa huwa al-malikul kafir.
Nan da ya ce qala Ibrahim, ai ma qala lahu
Ai wannan kace qala Ibrahim baya wata rabbi allazi yuhyi wa yumiitu. Kawai ai magana ta wata.
Magana nan ba da ya ce qala Ibrahim, ya ce ma qala lahu.
Shi ne ai ya faɗi wannan magana ne. Ibrahimu da ya ce masa lokacin da shi wannan kafir yake ce masa. Ibrahimu ya ce masa, lamma qala lahu man rabbuka? Qala li Ibrahim man rabbuka allazi tad'una ilayhi? Fa qala rabbi allazi yuhyi wa yumiit huwa allazi ad'ukum ilayhi. To, alaikum assalam. Da 20?
58.
50, ai ita ce nan muke kai menene? Me tahayyara da safe ma kai karatu ba, ai tambayi ku karatun nan da safe. Na matsa masa sai ya ga min tahayyara da ya ce da ha'u.
Daidai kwanan nan ne. Ko? Yace me yake da cewa nan da aka ce minal maghribi fa buhita alladhi kafara. Fassaran buhita ne. Shi isa in tambaya baka gano ta ba sai ka ga bata ba da fa'ida sosai ba. Da aka ce buhita, ma huwa buhita? Shine tahayyara wa duhisha. Ya ruɗe ya kama kame kame saboda bai da abun da zai ce. Shine tahayyara wa duhisha, ma'anan su ɗaya. Da buhita da tahayyara da duhisha ma'anan su ɗaya. Da za ka yi tambaya da larabci ka ce ya ma ma'ana buhita, yuqalu laka tahayyara, yani faduhisha. Shikenan. To, ya san irin tambayan da kalma ne kai ma'rufu ne da kalimatu. Aw ra'aita kallazi. Akwai sauran ana yi shi tun jiya ko kamar matashiya. Ni ban ɗauke shi a matashiya ba, to amma dai in ka ce a ɗauko shi, a ɗauko shi. Hadhihi akhirul qissati al-ula wa intaqala ila al-qissati ath-thaniya. Wato daga can bayan an gama wannan sai ya tashi zai je labari na biyu. Wa qala ma qala aw kallazi aw ra'aita kalle, ko kaga irin mutumin nan da wannan alkafu za'ida wani abu ya kawo ta, tana cikin Qur'ani, to amma ba ta da ma'anan irin na nahau a wurin, ba ta da ma'anan nahau. Kaga da ƙarin nahau na ce ma fa'ili, mafa'uli, fi'ili, waye, jumla fi'iliya, jumla wane ne, amma akwai kalmar da za ta ce a ce la mahallala. Wannan za'ida ce a nahau ne za'idan, amma a mutanen balaga sun san muhimmancinta. Wanda ce kafu ɗin nan ƙari ce, in ka cire ta mamo maganan mu za ta tafi. Aw allazi, ga gani, aw allazi marra ala qaryati. Da gani ka din ne ta zauna ba ta, in ba dai tashbihi ne kawai zai kawo ta, amma ba nahau ba. Nahau daban, balaga daban. Saboda haka nan kace aw allazi marra alaihi, marra ala qaryati, aw kallazi marra ala qaryati, litadulla kafun nin ala anna mushabahata, akwai kamanceceniya ma fil qissa mustamirrun da wacce qissa na baya. Wannan allazi da ake marra ala qarya, ya wuce wani gari, ya zo zai wuce, ya shigo ta cikin wani gari yana tafiya. Hiya baitul muqaddas. Wakila hiya alqarya, wani gari ne allati kharaja minha al-ulufu hadar al-maut, garin can da dubbanni suka fita suna tsoron mutuwa. Wakila magana na uku gairuhuma arakiban ala hima, shi matafiyin, wa ma'ahu sallatu tine, yana ɗauke da usulubinsa. Usulubinsa kwando ne na ɓaure. Kai ina da yawa, amma nashi ne dai kwando ne na ɓaure. Wa qadahi asirin, da moɗarsa ko butarsa ta lemo, wato jus ne a ciki. Jus yau jusai ana nema su je su ƙwace mana kayan shanmu da wani jus. Muna da lemo, muna da lamurje, muna da kunun zaƙi, muna da yanzu zoɓo, muna da tsamiya. Jinja, sai ne jinjar da ya yi. Mun haɗa mu da ba mu da shi. Ban ji ba? Yau watsibi.
Amma jinja kan ba kayan wasu da yanzu ya zo shi bako ne. Sau da kashi ne tsimi aka haɗa tsimi wanda yake akwai tsimi ya kasu bai, akwai tsimi na magani, akwai kuma tsimi na sha. Amma dai agalabiya an fi tsimi na magani ne. In ka sha kamar yadda yanzu za ka ga suna ai suna sai da lemo, sai ka samu wani kore kana tsamman za ka sha daɗi. Ka ji shi ɗaci, ce hanallahi. In ba da kuɗi na ji zaƙin ta da ɗaci, ku biya ni kaya na. Kai ka zaɓa. Kai ka ce a baka wancan. Wato ni ana ɗauka du mai zaƙi ne. Nan dai kam da ka dage sai sun biya ka kuɗin ka. Sai ku kaya min wannan kayan ɗaci ne na gyara ciki ne, ni ciki na gyare shi. Zaƙi yake neman. To wancan kayan mu na wancan na kayan sha ya mafi nasu na zamani, don wancan abu na kumfa. An ka sha da yawa ka yo gyatsa ya tsaya tsaka tsaki, shi ba a waje ba, shi ba a ciki ba, ba a hanci ba, ba a ina ba kai. Yaushe za ka samu wannan alamurje? In ka fara shan lamurje ai mala sai an rige in ba sa ba, ko ka sha ka kasa tashi da ake cewa. Matsamiyan na aka abun aka haɗa maka ko da maɗi can layin su zuwa ne ka dafa asiri. Amma za a je gona ana tanada kunun zaƙi. Kunun zaƙi mu can daban da nan, ina ba irin nan ne ba. Za a sa masa tsamiya, geron ko kwana ike ya tsimu, a sa masa citta, a sa masa barkono, a sa masa menene tattasai, a juya shi, a juya shi ga gama nan in ka ɗauka ka fara sha haba. Ai ba don kuɗi ne ba sai a ce sai ka ɓoye, to kuɗi ne. Sai ikon Allah kuma ba wanda ba cikin masu zuwa can ba wanda ya zo nan ya fara irin wannan kunun tsami kunun. Ba ku kunu sunan shi ba, ruwan kunun zaki. Barakallahu fi. Akwai kunun zaki gasara ce suke ɗiba su sa mata siga su dama ta. Ya ta shan gasara ga girgira ka sha gasara. Saboda kanan qadahu asir. Shi dai nan kofi ne ko buta ce ko na naku gora ne na tsimin lemo. Nan akwai naharori da ya bayar a jere guda biyu, duk kai ka rasa gane abun nan ɗinsu. Na farko dai hazihil mubalagatu. Shine na ɗayan, ai zaka gani yadda yake.
Na biyu aka karanta.
Ai ban karanta ba ko da ban karanta ba. Ila iya kace ko wannan ne aka canji. Wannan dai asiru ba nan lamban take ba. Aha. Saboda kaza ina za mu neme ta, ba na ɗaya za mu nema ba. Ko na biyu za a nema. To ya ce hadhihi almubalagatu, wannan labarin kusan wani nau'in mubalaga ne. Wa daqa'iqul umuri, da abubuwa ƙananu, ta taju ila dalili min naqali. Shi wannan labarin wannan mutumin din wanda ya taho wannan garin kaza ne ko kaza ne ko kaza ne ko kaza ne, ga kayan da yake tafe da shi, ya ce duk wannan yana da buƙatar dalili. Saboda haka nan daqa'iq al-umur tahtaju ila dalili min an-naqli wa lam yarid fiha shay thabit, innama mufaduha min al-isra'iliyat, wallahu a'lam. Wancan kuna gaba buktu ne. Wa huwa Uzair bin Sharkhiya annabi, shi wannan matafi. Wakila rajulun kafirun bil ba'thi, shine ke ce wannan duka canke canke ne. Wa ala kulli hali, ko da dai menene ya faru, fasiyaqu muhtamalu, siga za ta ɗauki haka. An yakuna wa an yakuna wa wahidun minhuma, an yakuna wahidun minhuma dai kawai ma ko wahid, an yakuna wahidun minhuma aw ghayrahuma. Wal ula Adamu ta'ayini, amma abin da ya fi rashin ayyana mutumin nan. Yadda aka ce kalla zai marra ala qaryatin la nadari man natrukul amra ila Allah. Tunda kaga Allah bai gaya mana ba wane ne, ma annabi ne ba annabi ba ne ba, la da'iya li ma'rifatihi, abun da an riga an yi kawai. Wa'azin da zai bayar ko ba a san shi ba wa'azin zai yi. Ce au gairahuma wal aula adamu ta'yini li'annahu la hajata li ma'rifati ismihi, ba bukatan sanin sunan shi. Fa in kana min ar-rajul salih fama ya'ti isti'zamun li qudratihi ta'ala. Idan abun nan ya auku ne daga bawan Allah na gari, to abun da izo da shi nan istizamun li girmama kuduran Allah ne. Kaga inda yake ce yake mamaki, yana mamakin wannan iko na Allah. Wa in kana min rajulin kafirin fa huwa inkaru. Yace mutane na ta cewa wai za a tashi, zai wai za a tashi, yanzu waye zai iya tada wannan garin? Ya san garin babba ne, gari cike yake da jama'a. Kamar a ce maka ne ka shiga Kano ka ga ba kowa yau cikin garin Kano. Sheka yau shi Allah zai sa kira ya garin nan. Amma in kafiri ne ina ga ce kai garin nan bai sake tashi. Amma to ya ma za a ce Allah zai raya shi? In mumini ne ko yi ce gaba ce kai Allah da iko yake, Allah ka ƙarfin komai. In an ce garin nan zai watse ba kowa a ciki kamar yadda yake a yau a yanzu, da ba za a yadda ba. Sai dai mai imani da Allah, in an ce Allah zai iya fasa shi, to ya ce to lalle fa Allah ya Allah na shi ana. Don haka ba bukatan a kawo mutumin nan, annabi ne ba annabi ne ba, Allah ya ƙyale shi, duk inda magana ta taso za ta ɗauki yi, tana da fiska. Ala urushiha ya suqufiha, in ga in gari ya tashi kaga an ruso shi ƙasa, kaga yayi wani hangam. Lamma kharrabaha Bukhtu Nasar, lokacin da Bukhtu Nasar al-Babili ya rusa garin, ba da an balaga banu Isra'ila fil fasadi, bayan banu Isra'ila sun kai ƙololuwan barna, domin su mutane ne mabannata kamar yadda ka san su mabannata. Annabawan Allah ma ba su ba su ba fil fasadi fiha, fa qatalahum, Allah ya turo shi ainihin ya yaƙe su, wa qatalahum qitalan fahishan, ya musu kisa ko kisa maimuni. Wa saba zararihim, ya kame ƴaƴayensu, wa kharaba albaita, ya rusa gidan sama ta koma ƙasa. Akwai naharu shi wannan na biyu nan, hiya kalimatun wato buktu, buktu nasar, buktu nasar. To wato kalma ce ke kalimatun murakkaba min kalimataini. Akwai buktu ɗin, ba buktu na raƙumi ne ba, ma'anahu Ibnu a yaran su can. Wa nasar ismul lissanami, suna ne na gunki. Isa ka ce masa ɗan gunkin, ɗan tsumburbura. Tsumburbura, wannan ɗan tsumbur can aka same shi a wurin tsumburbura, gunkiya ce mai tsumburbura. Saboda kana sai da aka haife shi, uwarsa sai ta kai shi wurin gunkin ta aji. Da suka zo bauta suka fitar da ɗan maraƙi ishe, ɗan jinjiri na harbe-harbe ko kuma na kwance na bacci, za ka dinga la ga ɗan tsumburbura, ga ɗan tsumburbura. Ɗan tsumburbura, ba ko wannan tsumbur ɗan nasaru, ɗan nasaru kan mu fita karatu. Wancan kai ma za ka iya buga misali ko da wanne irin gunki da ka sani da ke kusa da ku.
Wancan gumakan da Annabi Nuhu.
Eh?
Wancan gumakan da Annabi Nuhu ya yi hani da bautar su. Akwai nasu.
Akwai nasaru? Eh, akwai nasaru, sai dai ni dai ban sani ba wannan nasaru ne ko wani ne, gaskiya ban sani ba. Yawa akwai tabbara la ta ala wala taruna wudda wala suwa wala yagusa. Wa nasara wancan sino ne? Ko? Wancan sino ne na Qur'ani, ba sadun ba ne. Daga sauƙin ka faɗi abu baka bincika ba. Wancan dai wancan na suratu Nuhu ne, sinun ne ko? Nasar ya fi kama da dabdabikiya. Amma wannan nasaru wani gunki ne. Summiya bidhalika, an kira shi da wannan li'anna ummuhu lamma waladathu wada'athu indahu. Mamansa da ta haife shi sai ta ajiye shi a wurinsa gunki. Ay inda sanami. Falamma wajaduhu qalu buktu nasar. Dan nasaru. Dan nasaru. Ai Ibnu sanami. Wani buktu ce Nabukhas Nasar. To dai gashi nan tura ne ajabi ka ya samu sa da wani abu. Wa kana kafiran, shi wannan dan arne ne. Malakal arda, ya mallaki duniya mashariqan wa maghariban. Hashiyatu ragashin ala wannan an samo shi ne a hashiya an ragash ala tafsirin Jalalaini. Ya sha ta'aliki iri-iri. To wancan kenan. Qala ma'al qala al-maru muta'ajjiban anna yuhyi hadhihi Allah ba'da mautiha. Ya Allah zai raya wannan gari bayan irin wannan rushewa? Shine ainihin anna ɗin fasara kaifa kenan. Zai ɗaukan mata anna abuna ɗin anna ɗin yana ɗaukan ma'ana kaifa yuhyi hadhihi Allah ba'da mautiha aw mata yuhyi hadhihi Allah ba'da mautiha. Wannan ya faɗi mak isti'zaman li qudratihi, ganin girman ikon Allah ke kai Allah Allah ne ta'ala. Fa amatahu Allah, take kawai Allah sai karɓi ransa. Wa albasahu al-maut fa mata mi'ata amin, shekara 100. Thumma ba'athahu, na Allah ya tashi shi. Ahyahu ani ba'da hadha al-maut liyuriyahu kayfa aw kayfiyata dhalika. Qala ta'ala lahu kam labista, yani makasta huna. Qala labistu yawman aw ba'da yawmin. Kwana na ɗaya nan ko kuma rabin wuni ne. Ya zo da sahe yanzu in gan shi da magariba, ko kuma ina ganin jiya ya zo da safe, yau gashi da magariba. Yau wanda ya ba da yau. Li'annahu nama awwalan nahari, saboda dai ba maman shi na nan ba, eh? Ta fita ne ita kuma take bori, sai ta fita da kayanta. Ina ake? Eh? قال ما yake da suna? قال لبثت يوما أو بعض يوم لأنه نام أول النهار فقبض وأحيي عند الغروب فظن أنه يوم النوم kaga بعض يوم أو cikakken kwana.
Qala bal labista mi'ata ami. Nan shekara 100 kenan. Shekara 100 ce shekara 100. Ga kuma dalilai. Fanzur ila himarika a ta'amika, dubo abincinka tukuna. Attinu lam wa sharabuka al'asir lam yatasanna, bai canza ba. Yau ko gwanda ka yanka, me dan uwan gwanda, ayaba ka ajiye, abarba ka yanka, kankana ba ta kwana 3, ba ta kwana 7, ko ƙarshe ta ƙi shawuwa. Za ka ce ka yi wannan abun da shashi bai sa abin da zai mai da cikina ba. Amma wannan gashi shekara 100 lam yatasanna, sharabu lam yataghayyar, lam yataghayyar ma'a tuli zamani. To Allah fa aka ce wanda ba Allah ya tabi. Wal ha'u qila asalun fil kalima, asali ne a kalman lam yatasanna din. Kaga ai ha'un din gashi can daure shi ma aka yi tukuna, saboda lam yatasannatu ne ko lam yatasannahu. To kalima min ya sa sa sanahatu, sanahatu asalin kalma. Wakila lissakati, ha ha'un ainihin na sakatu ne, na yin shiru ne a ɗan tsaya ba tare da kuma an yi wani dogon daɗewa ba. Ya laitaha kanatil qadiya, ainihin min sanaitu. Wa fi qira'atin bi hasafiha, wata kira ma an ɗauke ta gaba ɗaya ba za ka ganta ba, ga qira'o'in can ƙasa. Wanzur ila himarika, ko ma sama kalli jakinka. Kaifa huwa fara'ahu mayyitan, ya gan shi matacce. Wa idhamuhu bidun taluhu, ƙasusuwansa a ainihin sun yi fari fat suna haske. Nan sai da yayin da ba a cin jaki a ƙasar Hausa, idan jaki ya mutu nan za a yadda shi a gwalalo ko a horori. Shi ke nan ka ga jakin na ruwa ya doke shi shekara ɗaya rani ya yi, to shekara 2 3 ka ga ƙashin nan ya yi fari fat, ko daga nesa haka kake kallo shi kamar yadi ne. To jakin da ƙashin jakin na da irin wannan ya yi fari fat taloho. Allah ya ce fa'alna zalika li ta'lama, mun yi wannan ne don kasan wali na ja'alaka aya. Kaga nan isa mana alama akwai Allah, alama akwai Allah, Allah mai iko ne. Kamar Allah ya san akwai wanda za su zo nan gaba ƙarshen zamani su ce ba Allah, kuma za su yi ƙarfi, da ba su da ƙarfi kwata-kwata. Kuma Fir'auna da ce shi ne Allah ma tukuna, ai kaga yana shakka yana tsoro. Kuma sannan ya ƙi wannan duniya ce ba ta da Allah. Dai inda ya buga ya ce shi ne Allah. Wali naj'alaka aya alal ba'thi, alaman tashin kiyama. Allah na da ikon ta da kiyama. In ka ce me alama, ce ga wani ya mutu Allah ta da shi shekara 100, wa'ancan shekara 300, wancan ulufin kwana 7 ne aka ce ko nawa, wancan na bakara take tashi aka buge shi da gutsurin saniya ya miƙe, bai dinga wane ya min kaza, wane ya tare ni, wane ya shaƙe ni, wane ya yanka, ko kuma dai yaya aka yi ga dai yadda aka kashe shi. Aw imkanu kulli shay'in aradnahu, Ko yiwuwar duk abin da muka ce za a yi, Allah na da ikon aikata shi. Linnasi, ga mutane, wanzur ila al'izami. Yanzu kalli kashin min himarika kaifa nunshizuha. Ya za a motsa kashin? Kashin za a motsa shi, a sa shi ya motsu. Bizai nuharrikuha kenan wa narfa'aha. Kaga gwiwa ta haɗe da gwiwa, tun da jaki ne, kasan galale ya haɗe da kofatan, kan ya haɗe da uwar jiki, ƙafan gaba ya tashi, na baya ya tashi, su je su sarƙe can a Kwankwaso, yadda zai motsa ƙashin ya koma tsaye. Sunan wani ciwo ko sunan irin wani cuta ta kai wani matsayi a ce ranga-ranga. Wannan fa shine ranga-ranga ko ashaddu min ranga-ranga. Ko nuharrikuha wa narfa'uha wa fi qira'ati birra ay nuhyiha. Can aka ce nunshizuha ko nunshiruha. Ya koma nunshizu, wannan nunshiru, nunshiru murayar da za mu raya shi, amma nunshizu motsawa. Bai za ƙilan shizu fanshizu, an ce ku mammatsa to ku matsa. Bidon min nun wa quri'a shuduzan, ana karanta shi amma qira'a shadda bi fataya nun shiza min anshara wa nashara lugatani. Thumma naksuha lahama, sa'ido ga yadda za mu tufatar da shi nama. Gashin ne farko, sannan a gaban shi naman ya tsiro a cikin ƙashin. Jijiyoyi aka fara yi, me aka fara yi, haka dai aka tsitsiro da abin da ke jiki. Fa nazara ilaiha, ya kalla, wa qad tarakkabat wa kusiyat lahaman. Kashi ya hau kan kashi, an lulluɓe shi da nama. Wa nafakha fihi ruh, aka hura masa rai. Wannan hika haba sai ga kare kare yake, sai ga jaki na kuka irin nan yana shaidawa ka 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 ka, ba ga kukan jaki ke ba. Kama kila. Falamma tabayyana lahu, da wannan lamari ya bayyana masa Allah mai ikonta da kuwa ne. Can yana kaifa yuhi Allahu hadhihi Allahu ba'da mautiha. To ga jakinsa yanzu nashi ne da ya hawo daga gida ya mutu, suka mutu tare shi yayi bacci, gashi yanzu an tar da jaki yana gani. Jaki ya miƙe. Dalika bil mushahada. Wato duk alamomin tashi za a tashi, za a tashi ga sunan, domin kusan an yi fi rikici tashi ba a rikicin mutuwa. Mutuwa kuwa san zai mutu, amma a wurin tashi na ake shakka, don haka nan aka fita zubawa dalilai. Ga dalilai, ga dalilai, ga wanda suka mutu aka tada su suka dawo suka yi aiki, aka ce su koma don a san Allah na da iko akan komai. Qala a'lam, nan fa da ya miƙe ce gaskiya ne, na sani ainihin ilma mushahada anna Allah ala kulli shay'in qadir. Wa fi qira'a i'lim ko a'lim amrun min Allah lahu, umarni ne daga Allah ainihin gare shi. Shi ma wannan naharun qira'o'i ne. Thumma zakara fi ma ya'ti qissa thalitha. Sannan Allah ya kawo mana labari na uku, atafaha ala ma qablaha. Ya ɗora labarin akan wanda yake kafinta bilwawi badala au da au kallazi marra, amma wannan wanda zai zo sai aka ɗora shi da waw, li'anna qissatun ma'rufa 'inda nabiyyi, don labari ne sananne a wurin annabi. Falam yaj'alha bi sigati ta'jibi, ba a sanya ta ba da sigar ban mamaki.
لأن المقصود فيها ذكرها والاقتداء بها. Kawo labari, koyi da labari, fi talabi ma ya taɓa innul qalb, wajen neman abun da zai kwantar da rai, ya nitsar da rai, alƙiyaman nan za ta yi ga alamomi. Bil imani wa yusiluhu ila al yaqini, daga can ya koma tabbas. Faqala al maula azza wa jalla.
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى. قال أولم تؤمن؟ قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا. ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا. واعلم أن الله عزيز حكيم.
Aya ta 260. Wadhkur, ka tuna masu ya Rasulullahi, ka ba su labari. Allah hankalinsu ya kwanta, su yi imani da abun da ka zo da shi. إذ قال إبراهيم ربي أرني كيف تحيي الموتى. Lokacin da Ibrahimu alaihi salatu wasallam ce ya rabbi arini. Allah ka nuna min kaifa tuhil mauta, yadda kake raya matacce. Qala ta'ala lahu awalam tu'min? Ah, baka yi imani ba ne ba? Baka idan za a mutu za a tashi? Bi qudrati alal ihya'i, ina da ƙarfin da zan raya? Sa'alahu ma ilmihi. Ibrahimu ya tambaye shi tare da ida da cikakken sani bi imanihi bi dalika. Allah ya san ya yi imani, Ibrahimu ya yi imani, amma tambaya don ka samu nutsuwa. Bidalika li huyiya ko li yujibahu bima sa'ala. Ai kaga wancan ma maganan Allah ji kila ta yi daɗi ka ce arini anzuru ilai. Ya Allah ka nuna min inganka. Magana ta yi magana ce kai kai lantara ne. Walakin anzur ila aljabal. Fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Haba falamma tajalla lil jabal ja'alahu dak wa kharra Musa sa'iqa. To haka. Sa'alahu ma'a ilmihi bi imanihi, ya san imaninsa, bidhalika liyujibahu bima sa'ala fa ya'lamu as-sami'una garadahu. Dan kila yana shan wahala wurin kira. A idza mitna wa kunna turaban a inna lamab'uthun. Kai. Qala bala amantu ya rab. Walakin sa'altuka liyatma'inna ainihin qalbi. Na tambaye ka ne don hankali na ya kwanta. Bil mu'ayanati al madmunatu ila al istidlali. Na gani da ido wanda ainihin ta tattaro yin hujja. Qala fa khudh arba'atan min at-tayr. E bi tsuntsaye huɗu. Fasuruhunna ilaika. Ma'ana suru, ka karkato su, milhunna, ka karkato su gare ka. Ka ɗaga zakara ka yi haka, ka juya shi, ka kalli kaza ɗinsa, ka juya shi ta nan, ka kalle shi da kyau. Ka aje, ka ɗauko ɗawisun, ka ɗaga shi sama, ka kalla, ka ga fuffuken, ka ga ƙafan, ka ga menene. Domin kada a wayi gari Bayan an narkar da su, an ta da su, kaga wannan kafa ta ɗawisu ce. Wannan kuma ya haɗa ɗawisu, wannan kuma in kafa ce ta shaho. La'alla a cikinsu babu shaho, ko kuma shi zakara ne amma kafarsa ta shaho. Kasan ku ba a haɗuwa. To don haka ka duba da kyau, Allah zai aikinsa, ko za ka gani. Fa khudh arba'atan min at-tayr fasurhunna ilayka. Wannan za a karanta shi bi dammi sadi wa quri'a bi kasriha, ana ma karanta da kasara fasir sir. Amilhunna kenan, ay qarribhunna bil imalati ilayka, naka juyo zuwa gare ka, lituhaqqiqa awsafahunna, don ka tabbatar da siffofinsu, hatta ta'lama ba'da al-ihya'i annahu lam yantaqil juz'un minha, wani balli bai tashi daga cikinsu ba an mawdi'ihi al-awwalu asalan. Bayan ka kawo innan tsuntsaye, qattihunna, sai ka gutsutsura su gutsun gutsun, ka ya mutsa nama. Wa khaliti lahmahunna, ka cakuɗa naman, wa rishahunna, da gashi. Thumma ja'al ala kulli jabali, sannan ka sanya akan kowanne dutse min jibali ardika. Tun da tsuntsaye ne, ka ɗora wannan akan dutse kaza, wannan kashin ka ɗora akan dutse kaza, wancan kashin, wannan kashin. Ka ajiye kawunan aurenka min hunna, ainihin juz'a. Thumma da'uhunna, daga nan kirawo su ilaika, ya'tinaka sa'ya, za su zo maka guje. Dai kayan ka zakara malam, ka je ka daddatsa shi, ka sa kan dutse, ka ga zakara nan ya biyo ka da kan a hannunka. Ai sai ka yar. Wa ya san yadda ya zamo, idan shaho ne zai iya illanta ka. Ai sai shirin gudu. To amma annabin Allah ne, ba a yadda tsoro kwata-kwata. Wa'alam anna Allah azizu. Daga nan ka sani Allah buwayayye ne. Shal azizu gagara, gagara menene? Abin buwayi, buwayi suke cewa buwayi gagara misali. Ba da iri. Wa'alam anna Allah aziz la ya'jizuhu shay. Wani abu bai gagararsa. Allah hakimun fi sun'ihi wa fi kulli shay'in aqwamai Allah fa akhadha qila tawusan wa nisran. Gunkin wancan wa guraban da hankaka wa dikan da kaza da zakara. Tawusu, nisru, gurabu dai, hankaka, dika. Lam yathbut tasmiyatuha fil akhbar sahiha. Nan tsuntsaye ya kama tsuntsaye, amma cewar wa'annan ne, to shine ce nassi dai ingantacce babu, amma lamarin an yi. Da yasa irin wa'annan faɗa wa jahilai sai ta kawo. Idan ana cewa sunan ba a san sunan ba, amma abun an yi, sai mutane su kama magana mai rauni ce, magana mai rauni ce, tunda ma ba ta tabbata ba. To wannan Qur'ani ba take cikin Qur'ani. Wa fa'ala bihinna ma dhukira, yayi da tsuntsayen nan abin da aka faɗi, ya gutsutsura su ya cakuɗa. Wa amsaka ru'usahunna indahu, ya riƙe kawunan aurensa. Wada'ahunna fatatayarat al-ajza'a, sassa suka dinga tashi, kafafuwa da menene suka tashi suka yi hadiri sama.
Wannan in ya bugi kafan wancan ba tashi ce ba, ba zai shiga ba. Wannan a haɗa, wannan a haɗa, a haɗa. Misali yanzu ba akwai wani wasa da Banu Isra'ila kan kawo muku ba? Danne danne ne ku? Ba danne danne, ture ture ne wannan. A sa maka ga zakaran nan gutsun gutsun, ga kan can, ga kafan nan, ko ga wane ne na ce ka haɗa. In ba sa ba ka wuni. Ga shi zakaran ka haɗa shi, amma kan ba inda zai kullo ya zo inda kake. Go ka zana ka yi shiru, ka rushe abin da ka yi. Ka fara sa wannan, ka sa wannan, ka sa wannan, ka sa wannan. Kai kenan ka samu aiki, inan za ka wuni akan haɗa zakara, ko bacci ba za ka ji ba. Kana ɗaukan ƙur'ani in dai kai kaɗai ne a matsayin za ka yi tilawa, in ba da ƙarfi da ƙarfi za ka yi ba, hatta da ƙarfi da ƙarfin sai gani kana ina tsinkewa. Amma wannan zakaran aka ce zo ka haɗa. Mai da shi zakara ɗauko da ka gan shi zakaran a haɗe, to wannan ka haɗa su. Ka tura da nan ba zai shiga ba. Ka wannan in ya shiga to ba wurin shi ne ba. Kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi, na ka kila in ka daɗe kana yi. To kila wata rana za a ce baka haɗa shi a minti 5 ka iya. Sai dai kuma ya zama caca. Saboda haka nan fatatayaratil ajaza ila ba'dha hatta takamalat. Har zakara ya haɗu, nisiru ya haɗu, kankaka ya haɗu, dika ya haɗu, diku ko ne ya haɗu. Thumma aqbalat, daga nan suka rugo ila ru'usiha, suna neman kawuna. Wa hadha huwa sirru, wannan shine asiri, sirrin allazi ya'alu ala takwin al-bashari, wanda ke hada hada dan adam. Dan ka mutu a kabari an gutsutsura ka an yi wane ne, za ka zo ka tashi. Ko dafa ka aka yi aka cinye ƙashin, naman ya zama kashi, naman zai fito gobe kiyama. Jinin aka zubar da shi a can ƙasa, ƙasa za ta yi dole jinin. Shine sirrin da ke gudana gobe kiyama, kowanne zai nemi dan uwansa. Kana cikin kabarin nan wani zai kullu kafarka an yanke a Legas, ko ta kaga ta taho tana neman Malumfashi ko tana neman can cikin dai inda kake. An maka kaciya a wuri kaza, haka kaciyar za ta taso daga inda take, fatan da ake yankewa na kan mazakuta. Farcen ka da ka yayyanke ka zubar zai dawo ya haɗe. Gobe kiyama haka za ka tashi karamban karamban. Gashi duk inda ka yi aski aka zubar zai taso ya nemi inda kake, ko kai ka nemi inda yake, zai koma ka haɗu ka tashi buzu. Ga inda yake baƙi ƙirin, ga inda aka fara furfura, ga inda ta zama furfura ce ma duka. Ga inda ga kana mutum ya taso. Shi yasa mutumin lahira kila da zai zo ba za a iya gane shi ba. Tunda ya zama ne farce zaƙo-zaƙo ai baka san shi haka ba. Gemu ba a taɓa gyaran fiska ba. Ido ne a cikin abun, ga saje, ga kai duk wani gashi ya haɗu kan nan ya haɗu. Ga farce zaƙo-zaƙo, ga gashin hammata, ga gashin gaba. Alhaji.
Zai tashi a matsayin shi mai baƙin gashi ne ko lokacin da ya
Ha, yadda mutum ya tashi haka zai taso. Wannan wani sirri ne na Allah, kamar dai wacce magana ne, ba dai za a tashi ba, to za a tashi. Illa bayanin nan nawa zai nuna ma ga lokacin da kake da baki, tun da gashin aka ce zai dawo. To ai kaga wani ya zama wani ina baki, wani zai koma fari. To ai kaga idan farin bai dawo ai kamar an canza halitta kenan. Wanda yake da fari tuntuni shikenan yana na faransa. Da akwai yara ƙanana masu tashi da farin gashi. Muna da mutum ɗaya a garinmu, amma bai daɗe bai mutu.
Mun dai san shi, na dai san shi kai, ba zan ce mun dai, na san shi ina saurayinsa. Ya mutu bai daɗe ba shi.
Wannan tarihin zan yi idan na tashi wani bayani nawa, zan yi haɗa shi da wancan ya tara yaran shi ya mutu za a kona shi.
Eh, irinsa ne, an maganan tashin duk ana kawo su auren tashin alkiyama. Da wancan na Suratul Baqara. Kaga ai za a tara na ayoyi tukuna. Da wa'annan dubbannin mutane da aka ce su mutu kuma suka tashi. Da wannan kissan wannan ta cikin Suratul Baqara har yanzu na marra ala qaryati. Da wancan na Suratul Kahfi. To duk in ka tashi kana kafa hujjan za a tashi, Allah na da ikon ta da mutane dukka wannan za ka iya taro su. Inda wani ma ka sake taro ka. In ka koma ɓangaren hadisi sai ka ɗauko wancan kuma. Ga ma a hadisi wani mutum gashi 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 yadda aka yi kuma yi kaza. To duk za ka iya tara su. Wannan dalilai yadda ka shirya laccan ka ko yadda ka shirya littafin ka, tashin kiyama gaskiya ne tun daga duniya, ga kaza ga kaza ga kaza. Ai har rani da damina za ka kawo. Rani alama ne na mutuwa, damina alama ne na tashin kiyama. Za a tashi da mutane ne cikin ana washa-washa suka girma suka yi furfura suka mace duka ƙurmus. Can aka darka ruwa sai ga kuma an sake tsitsirowa. An sake tashi gashi nan kuma an koma washe-washe ta jiya. Duk shekara ana nuna maka alamar tashin alkiyama. Domin tashin kiyama shi ke ne ke da tsanani. Ya alu ala takwini bashari idrakahu. Wato gane shi ina da wada. Innahu qad yarahu kama ra'ahu. Zai gan shi kaman yadda iga wannan, kamar ra'ahu Ibrahim. Wa qad yasduqu bihi, ainihin zai iya gaskata shi kullu mu'minin, walakin la yudriku tabi'atahu. Sai dai ba zai gano halayyarsa ba. Annahu amara Allah, Allah amara Allah, Allah ya umarni, wan nasu la yuhitu da bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Shine yas'alunaka anir ruh, qul ar-ruhu min amri rabbi wama utitum ainihin min al-ilmi illa qalila. To man Na'am. Ina shiga da ai na gaba da ai sai an karanta, za a karanta matashi.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سنة مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى، لهم أجرهم عند ربهم، لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى، والله غني حليم.
Matashiya kafin thumma innahu ta'ala qad amara al-mu'minina. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci muminai bil infaqi fi sabilillah, su bayar da dukiyoyinsu domin ɗaukaka kalmar Allah, ko su ba da dukiyoyinsu a hanyar Allah. Allah yana ya yi kiran muminai su ba da dukiya don ganin wannan addini ya ɗaukaka, ya faɗaɗa. Li'anna istimrarar takhalufi, domin ci gaba da saɓani, ainihin saɓani zai ci gaba, domin ci gaban saɓanin nan wata katuli da faɗa da juna baina fariqil mu'minina, tsakanin muminai, wa fariqil kuffari wal munafiqina. Domin wannan dole zai ci gaba, domin dai ainihin za a ci gaba, lallai ci gaba da za a yi da saɓani, za a ci gaba da kashe juna a tsakanin ɓangaren muminai da ɓangaren kafirai. Arna da wayo sai suka zo suka ce a haɗa kai a daina faɗa da juna. Ikon Allah, to da can waye raba mu? Ai ba mu rabu ba dama. Kawai ku kun ƙi bin Allah, mu kuma mun ce za mu bi Allah, to ta ina za mu haɗa kai? Kuna nufin za ku zo ku bi Allah? To mu muna da shi a Qur'ani ma, ta'alau ila kalimati sawa'in bainana wa alla na'budu illa Allah. Amma har kuna da wani ɗa da kuke bi, mu kuma Allah da muke bi bai da ɗa, lam yalid wa lam yulad. A ina za mu haɗu? Me zai haɗa mana? Sai dai mu yi wa Allah ƙarya, ko kuma a ce to gaba ɗaya a daina addini in ji mulhidai, Allah ma gaba ɗaya kawar da shi. To muku ya za a yi haka? Ai asara muka wajen haɗa kan. Ba yadda za a yi mu haɗu da wannan bautansa yana zagin Allah, wannan kuma yana girmama Allah, yana tsarkake Allah, ba za a iya haɗuwa ba abadan. Saboda haka nan wannan dole tun dauri ma a san ba za a haɗu ba. Wannan wayo ne na mutanen banza kuma ya ƙare mutanen banza. Ba za a taɓa yiwuwa ba a ce a bar addini mu haɗu kai. Addini ba zai haɗu ba. Allah ya ce nan matashiyan na cewa lalle ci gaba da saɓani da kashe kisan juna a tsakanin ɓangaren muminai da ɓangaren kafirai da munafukai za a ci gaba. Amrun kada qadahu Allah. Lamari ne Allah ya riga ya yanke shi. Wayon mai wayo. Shin kai wai kafiri ba Allah ne halitta maka wayon ba? Yadda ya halitta ka ya baka wayo, to ya halitta irin wannan wayon ya ba wa musulmi ko ninki. Saboda haka nan gaskiya ce za ta haɗa mu. Ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bain Allah na'budu illa Allah. Amma wannan contract da aka ɗauko daga Majalisar Ɗinkin Duniya ko daga Ingiltara ko daga Amurka ba za ta shiga ba, ba za ta sabo ba kwata-kwata.
Kuna ma wahalar da kanku ne, sai dai ku samu jahilai ku batar da su kafin su gane. Ku samu kwaɗayayyu riddaddu su bi ku a matsayin musulmai da, amma ba musulmin da zai ce zai haɗa kai da kafirci. Kafirci ɓangare ne, musulunci ɓangare ne. Ba alaƙa a tsakani. Saboda haka nan wannan wa aradahu an qadahu lahu wa aradahu. To ko in haka ne sai tanadi kawai. Fa bayyana fi ma ya'ati, ya mana bayani cikin abun da ke tasowa, jaza'u man anfaqa malahu fi sabilillah. Sakamakon wanda ya bayar da dukiyarsa don ɗaga addinin Allah. Ya yi imani gaskiya ne, ya san bayan an mutu za a tashi. Da haka baya taraddadi, baya baya baya. Ina ɗiban dukiyarsa ya bayar, ina son ta, amma ka zai ɗauke ta ibada ita. Kada ka ga wani na ɗiban dukiya na bayarwa ka ɗauka ta banza ce. Ba ta banza ce ba. Kuma sannan kai aka ɗauki dukiyar Allah aka baka, ba za ka yi almubazzaranci da ita ba. Misalin hanyoyin almubazzaranci da yawa, a ce komai ya kace a sayo sabo, komai a kawo sabo, komai a kawo sabo. In dukiyar ka ne haka za ka yi. A yi gini a gama sauran simintin ka zubar. A yi gini a gama buhunan ba ka tara su. In naka ne za ka tara su. A yi fenti a gama gwangwanayen robobin sai dai a yi wawa a kansu. Rabbuna tabaraka wa ta'ala bil mirsad. Banda shi sami'u ne, alimu ne, basiru ne, qawiyyu alqadiru wa ala kulli shay'in. Don haka nan mutane wanda suke riƙe da mukamai na addini ku yi hattara. Limamai ku yi hattara, kar ku tafi lahira a haka. Don an raba masallaci ga 'yan kwamiti kaza, ga masu lura da kaza, kai aikin da muke nema kai mana kawai zo kai sallah. Amma sauran an ɗauke ma komai. Ga 100,000 ka in wata ya ƙare. Kai ma nemi ka zama lada, ka zama namu. Kawai a ɗauko wanda za a ɗauko ka dinga musu sallah kai ma. A yi sallah a gama ka fita, kamar yadda kowa ya fita. Ka je ka nemi aljannan a wani wurin. Amma ba da libanci ba. Sai dai to in ba karatu kai ba, amma duk wanda ya zauna a zaure ya yi ladabi aka biya masa karatu kalma da kalma, bai yiwa ya gama karatu ya koma wurin da za a bashi 100,000. Karatunsa ya wuce 100,000. Tunda ai wanda suka je suka zauna suka yi karatun da bai kai rabin rabin naka ba, ka dubi abin da ake ba su. Wanda kai da babu dama ba kana yin neman kuɗi ba. Wancan an ba shi mota, an ba shi gida, an ba shi bashi ya sai kaza, an ba shi bashi ya ga kuɗinsa a wata tirmis. Ga gurbin sata in an ban masa yana so zai yi sata. To kaifa ba ɗaya a ciki, to koma ka ci gaba da aikin Allahnka. Allahn da ya baka kuɗi har ka gama makaranta kana samun inda za ka baƙala ka ci halal, bai hana maka in kai limanci ka ci gaba da samun halal. Domin yadda ka bi karatu da daddare kana yi, da rana kana yi, a tafe kana yi, a zaune kana yi, mafarki abin nan ma mafarkin karatun nan za ka yi, kana da lafiya kana yi, baka da lafiya kana yi, kaga ba za a ɗora ka ba ce maka do gashi kana da kawace a ku riƙe 100,000 ko ni ma zan ba da nawa. Zan ba da nawa. In ku an ce gashi nan gaba da yan baka ka yi mana limanci irin na zamanin annabi. Kana da iko da masallaci irin kamar yadda annabi ya ba da ku yi iko a cikin shi kenan. Shi ma saman wata wancan nasu da suke ba kuskure ba ne ba ku yi. Amma kai da ka zauna kai karatu, Karatu na ba cin hanci na bayar ba aka bani kwali. Karantawa na yi na goge a gaban malamina na Allah ya ce na iya. Ban ba shi kuɗi ba. Abin da Allah ya koya masa ne ya zauna ya koya min. Ai kuwa ba zan sai yadda karatu na ofi ba. Karatu na ya wuce kuɗi.
Malam, wajen gina masallaci,
Eh.
akwai sababbin masallaci, misali tsohon masallaci sai a ce za a mai da shi sabo.
Eh.
To akwai kayayyakin da ake cirewa. Wasu kayan an cire, in ka ba da shawarar cewa wannan kayan zai yi aiki, a yi aiki da shi, sai mutane su ce a'a, ba za a yi aiki da shi ba, ai nan masallaci sabo ake buƙata. Kuma ka ce musu to ai akwai abin da za a siya sabo, wannan an sa shi a nan kuma a siya sabo, sai su ƙi yarda. Amma kuma a gidansu ne ka ce musu zai yi aiki, sai su yarda, su yi farin ciki su sa a gidansu. Amma magana ce ga ta nan dai kamar gaskiya, kuma amma ba abin akwai ƙarshen ta dai kayan sai salwanta.
Da dai Allah ya sa sun ji ka da na huta. Kun ji shi? Nan dai sun je tsakani da Allah. Abin da yake magana, sabon masallaci, tsohon masallaci za a rusa a mashi shi sabo. To su ma'aikata ne, idan aka ciccire wasu kaya tsofaffi sukan ce wannan a mayar da su za su yi aiki. Kuma ma za ka tadda akwai tsohon kaya yanzu an cire shi ba samun yanzu. Akwai su. Tsofaffi ne amma ba irin su. Canza musu kawai, kwaskwari ma za a yi musu kawai. Amma asalin ƙarfin ko katako na akwai katakon da ke da ƙarfin da ina jin in ba na yi tsohon katakon ya fi sabon. Haka ko? Tsohon katakon ya fi sabon. To kaga kenan shi magana, to sai su ce ya kai ke cewa, to sai su ce a sai sabo masallaci ne, sabo za a sa. Saboda aikin Allah ne, da aikin Allah sabo za a yi. In ka bibiya wa'annan mutanen ba aikin su ba ne ba. Duk wanda ka je na faɗin wannan magana an ka bi bai da kwandala a ciki. Na baka wannan aikin. Eh? In ka duba dan ba da shawara na kai bai da kwandala a cikin aikin. Bai dame shi ba, bai san inda kuɗin suka bullo ba. Kada ma ka ɗauka so ike ya kwashi. Ka ba ɗauka ba ma so yake kwashi ba, ba shi ke aikin ba. Saboda haka nan wannan aikin da yake yi, inda gwamnati ce dama ta sai kayan ta gabaki ɗaya. Sannan kuma idan ta fara aiki ba mai zuwa ya kwasa, ita ta san inda za ta bai da kayanta. Saboda haka nan wayannan yan hawa galiban ne irin wannan magana ake magana, mutane ya waje baka ji a ji tsoron Allah. Wannan kaya na Allah za a yi bincike. Kaf duk wani ɗan kwamiti da wani mai faɗa a ce a masallaci, idan aka aiki wannan kaya ya salwanta za su biya shi a lahira. Za ana biya a lahira, babu kuɗi a lahira. Ba nairan da za a sayo a kawo katako. Katakon ma babu shi a lahira. Irin wannan katakon da za ka je kasuwa ka sayo, ba naira sayowa, sai dai za a ɗiba daga kyawawan ayyukanka. Kaga sai a mayarwa da masu katako, domin katakon ka bai koma ba, ladanka ya tsaya. Ladanka ya tsaya. Kuma sannan wannan katakon an je an dawo ko kwanon kwashe su suke su je su sayar su yi amfani da kuɗin. Wani ya ɗiba ya kai gidan shi. Wani ya ɗiba ya ba yaransa masu gadinsa, tunda dai bai iya biyan su kaɗai sai i biya masu gadinsa da kayan masallaci. Ya biya mai gadinsa da kayan masallaci, ko da wannan ba za a kome da shi ba. Ce shi kenan isa yake jin daɗin zama da Alhaji. Mutumin na abun hannunsa bai rufe masa ido ba, kayan masallaci abun hannunsa ne. Daga inda ka ɗauko kaya ka damƙa masallaci ba ka da ido shi. Sannan kuma ba za a ce wannan kayan masallaci ne ba a ci gaba da yin almubazzaranci da shi. Ai akwai aikace-aikace a masallatan, ballantana ma masallatan mu Hausawa. Mutum ne zai zo ya cire kuɗinsa ya ce komai zai sa sabo. To tsohon kayan kuma sai mu raba? Saboda hawa ko ai yasa duk inda ka zo rawa dole sai ka kalli Bahaushe ciki.
Da saboda kana tsohon kayan ai akwai abin da za wannan gulob tun da yi masallaci har da gulob ne. To an tafi tafiya ta tafiya, fanka za ta tsaya. Wai zai zo ya hau ya gyara mana fanka, ko mu ko ba mu same shi. Waye zai je ya zauna yi mana sharar bayi? Ko shi za mu koma? Kayan sharan bayi da akwai su sabulu, akwai su menene, akwai su menene. Bari mu tuntubi ma'aikatan ainihin me yake da suna bayi. Bukhari, ni ban ce malam ba, ya ɓoye ku? Eh? Ku tono shi. Kai ba wannan Buharin ba, ba kai ba, mai gidanka. Mai gidanka. Sai zo tun da kai baka san inda sabulun nan ke kulluwa ba, baka san inda ke kulluwa ba, sai dai ban sani ba ko ana miki da kai, kai haƙuri. Na kakace na yi ma wulakanci, ban yi ba, ban sani ba ne ba, harkan jahili da harka ban san yadda ake bayi. Duk da na taɓa riƙon kayan, na taɓa riƙon kayan ya fi ku shekara 10 a nuna kayan, sai da karɓa nuna kafin ba su shi. To yanzu sai a ce nawa ne kake gani a wata ana kashewa masallaci? Bai yi lissafi bai sai ya ɓoye a ba ito. Ko Buhari ka sani? Ɗaya Buhari na Zamfara, ko ka ɓoye an ji ka? Ba ka sani ba. Shi ma wancan ɗin ba sa ba haka yake zane, ba sani ba. Shi dai za a haɗo omo kawo aje, haɗo wani ne zuwa aje. Kuma gaskiya bai dace ba. Ya zama wajibi ka san omon da ake haɗowa a wata nawa ake sha, a wata nawa, da wannan Izal ɗin, da wannan Hypo ɗin, da menene menene da ake sawa, da wannan turare. Ya kamata sai kana da kiyasin munan masallaci har na mata, duk da sun ware kamfanin su, ainihin nawa yake ci. Don in ba ka ba wannan an ga omon a banza, an ga menene ɗin a banza. Aikin Allah kake, ka kuskura kace za ka ebi omo, za ka ɓata aikinka. Oh, ka je musu kayan su, idan dai baka saya ka ƙara ba, to ba za ka ɗiba ba. Kullum ina raba ku da ku ce ga na banza, ga na banza. Kayan Allah ya fi tsada. Ana iya yafe maka a kayan mutum a gidansa, amma na masallaci ba za a yafe maka ba, na mutane ne. Sun bayar dan a ba su lada, to kayan su ba yi amfani da shi ba. To ka ko za a dawo kanka. Da aka ce to ku nemi ladan ku a wurinsa, gashi can ya cinye. Sai ku nema ku biya. Don haka nan wannan duka ballantana ce ana aiki duk irin waɗannan masu ba da shawarar na banza malam su suke kewaye da duk inda kuɗi ke zagayawa. Ba za a yi ba sai kaza, ba kayan shi ba ne ba. An magana a kawo sabo, wani abin ya lalace. A kawo sabo. Allah ji kansu Laibanu. Na san gidaje na ba yi da shi ne ba. Lokacin da muka fara rikici da shi akan inji, malam injin nan ya lalace. Na ce kai kuma injiniyan ina? A nan fa kan wannan injin fa ka koyi aiki, ce malam ya lalace ba zai gyaru ba. Mai gyara zai gyara sai wata cakara shi. Shi ya ce na dakatar da kai daga injin. Da aka dakatar da shi har injin yana nan yanzu shi ke aiki. Kuma ma ya fi kyau. Shehu Abbas ma wata rana ta ce wannan kofan a canza ta malam. Ko da ko jiya na faɗi ai baya nan. Amma yau wannan faɗi gaba nan. A canza ta saboda ba ta kilin, ba ta menene, ke ce ku nemo itace kusa. Da kuɗin wa za a canza? Ka je ka canzo da kuɗinka. Ai in muka ganka da ƙofa za ka cire wannan kasa, sai dai in ka ce za ka cire ka kai wannan gida ka sa wata muce a taban. Awwal in ya gama cirewa ya sa tashi, ka ɗauki wannan ka kai mana ita gidan sto. Za ta yi mana amfani a wani irin gine-ginen nan da muke. Amma ba kawai ka ja ƙofa ka rufe ko ka kulle ko menene, a'a ba za ka yi ba, sai dai ya ce a kawo sabuwa a zo a gyara. Masu gyara nan kyauta suke gyarawa. In suka ci gaba da gyara mana kyauta, to ran da ya mutu za mu gano da me ake menene. Da menene ake kunu ko da gari ake tuwo, na manta ma ne dai maganar Hausa ma ta sha kai na yau. Ba.
Ba zai yiwu ba ka ce a kawo sabo sabo, baka iya maintaining ɗin tsoho ba, to ba za ka iya riƙon sabo ba. A sayo sabo, a kawo sabo. Allah ya gafarta balan da kuɗin wa. A ɗebi kuɗin masallaci a sayo sabo. Ya kamata ka dinga tunanin abin da za ka faɗi. Kaya ne na Allah, ba a san yadda aka samo shi ba. Zai yi mutumin da ya ba da wannan kuɗi ma ya mutu. To ai kaga dole mu bi abun a hankali kafin a kawo Allah kawo mana wanda zai kofe. Kuma in ya kofe akwai dubbannin abubuwa da muke so mu aikata, rashin kuɗin ya sa. Ya yi sa akwai wani kwamitin shara da suka tashi ranar na je na duba interlock ne fa ya faɗa. Akwai wata mulahaza na ce to in ka duba bayan rijiyar na interlock ɗin ya faɗa, ya kamata a gyara shi. Na ce to Allah saka muku da alheri. Kawai interlock ya yi ƙasa, ɗan gurbi ɗan ƙanƙani, asalin wurin rami ne, shi kenan sai a ɗauko mai gyara. Nawa yanzu za a ɗauko shi? Dole a biya shi kuɗi cikakku. Sannan wannan ɗan haƙe-haƙen da za a yi, a ɗebo ƙasa a ce to a kawo rabin fikop ko a kawo baro kaza. Duk kuɗin a kawo kaza, ƙarshe sai kaga kuɗin ya tafi a banza, ga ma wani can to. Ga ma wani can. Ƙanana ƙananan ayyuka sai dai a tara su. Marfi in ɗaya ya lalace ba za a je a ɗauko mai gyara ba. Ya aka yi kuka ɓata? Waye ɓata tukuna? Ina mai ajin? In ba ka fito mana da wanda suka karya wundan nan wa in ma a kuɗinka. Kai ba ma magana kuɗinka ba, za ka biya yanzu ko ka biya a lahira. Tunda amanan nan ajin naka ne, kai ne uban ajin. Da wani zai zo ya sarrafa ajin, ka samu ka yaga masa, ai ba kai ne da ajin ba. Ni ne mas'ulu daga wannan ajin. Ni kuma ban san an cire ni ba. Shi ne mas'ulanci. Benci akwai yaran da suka yi wani wayo, sai suka ɗora da suka tabbatar da aka yi ɗaya suka biya, aka yi na biyu suka yi, in suka karya benci sai su shiro su daina wasa a aji. Sai suka ɗauko wannan bencin sai suka ɗora da wannan suka yi shiru, ana zaune shiru. A shiga ciki a hankali, su wance ne ke zama a wurin amana, ɗan kuka tona. Kaji wannan ne amana, mugayi. Shi kenan sai suka ajiye bencin malam sai su shiga su zauna su fita, su shiga su zauna, ko masan bai gano ba. Sai da aka zuba sabon zubi suna zuwa kawai suka bi ta kan bencin nan ya tafi rimimimi kasa. Benci ya karye benci, a wanda ya karye benci. Saboda kana ku kuna hauka ne za ku shiga aji ba ku yi bincike ba? Ajin duk da za ku shiga dole ku tsaya ku je to. An ce ku je ku shiga aji ba gudu ka kama ku. Sai Allah gafarta mana wannan aji aka ba mu ce to mu je ka duba. Ku ne mugayen ku kusan inda muguntar take sai ku je ku bi ku tutture ku da nan kaza nan kaza nan kaza dan ajin nan akwai matsala mu ba za mu shiga ciki ba sai an gyara. Kaga ba su je ko ina ba, an kuma fita suka yi to ku tafi kwa biya a lahira. In ku da wata takarda a makale da sauran ba ku karɓa ba, ai ko karya ku ta kare. Za a rubuta takarda a manna a cikin fayil ɗin ku, ana zuwa ana neman certificate nawaye nawa ne, sai a dubo ba abin su wani abu. Sun karya ƙofa, sun karya wando, sun karya, an yi estimating zai ci 3,000 ko 5,000. To su biya wannan kuɗin kafin su wuce. La darara wala dirara. In ko kai baka yi haka ba, to kai ne banza, za ka biya a lahira. Inda abin ya fi zafi a lahira ko kakala dan kai makale ba ka so. To an yi haka an koya maku hankali kuma an koya muku aiki. Nan gaba ko da ba mutum kuka je makarantun ku, kwa gano ashe da gaske ake maku taimakon ku ake. Don biya za ku biya. In kuɗi na bin mu a gindi na ce a'a rabu da su ga ce idan sai sun biya. Wannan karantarwa ne. Kuɗin masallaci ba na banza ba ne ba. Kuɗin makaranta ba na banza ba ne ba.
Ba wanda zai je yi albabazzaranci da su sai mutumin banza. To da kanan dole ne a bi taka tsantsan, za a tambaya. Don yanzu kaga yanzu ni da nake ta wannan kwangwalin, dukkan abin da ke cikin masallacin na samun hisabinsa. Tunanin da nake ina ta tunani kafin Allah ya karɓi raina, ya kamata in matsa daga kusa da masallacin. In damƙa muku kayan ku a hannu, in yi bara'a da ku. To amma mutane yanzu zai sha raddi kala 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 wanda ya min raddi. Ba na yanke ne zan tafi ba. Ballantana a ce in kun sake za ku gan shi a hanya tukuna. Ina gudun ko shaiɗan ne ya kala min wannan, nake ganin in so tare ni karan kaina ai da kunya Allah ya sani a aiki in gudu. Ai da kunya. Kafin ku ce min komai. A matsayina ni ne wane kaza, Allah ya ɗora min aiki kaza in gudu. Ina gaban cika ba. Ko da halin kaka za a buga, za a tafi. Illa iyakaci ‘ya'yana in gigiwa ta kawo su kansu, amma ina gaya musu kuma ku rabu da su. Abun da na ya ishe ku. Na Umaru radiyallahu anhu. Ya yi mulki ya kai shekarun da ya kawo. Saboda haka nan da aka tashi za a zaɓe aka sa ɗan shi a ciki, ce a'a, ya fita. Ko da iliminsa da fasaharsa an ba ku ku yi amfani da shi, amma ban da aikin ku. Sai dai aikin da kuka sa shugaba ce to yi min kaza, to zai maka. Amma ya riƙe wani muƙami, ni da zuriya na ba mu ƙara riƙon wani muƙami. Ya ishe mu, saura wani ya yi. Da aka ga Abubakar ‘ya'yansa ba su gaje shi ba. Ba su gaje, ba gado ba ne ba. Kaga mutum da tura ‘ya'yansa gaba gaba, gaba gaba, gaba gaba, saboda menene ka ce oh. Wannan kaya ne na Allah, wanda duk ici da wanda yake ganinsa a banza yake, wallahi hattara. Ya hattara. Ka ce a kawo sabon abu ga tsoho. Akwai lokacin da wani zai ce ya ce a sake bayuka nan, na ce ba a sake gini ba, ma sake bayuka. Karafan ai marafan sun yi kaza, sun yi kaza. Ya zo da wani ya yi estimating zai ce kaza. Na ce to shi kenan ka estimating. Na ɗauka na je na ajiye shi a ɗaki. Nemo wani ce je ka bubbuga bana nawa za mu baka. Ka tada ko bata gwada ka yanko ƙarfe ka jona nan, ka ɗauko wannan kayan nan, ka nemi koda da danko danko ka jona nan, ka makala nan, ka makala nan. Gashi nan na jin tun lokacin da ke ci a sake sababbi, ina ga za kai shekara 5. Saboda kuɗin masallaci kuɗin banza ne? Ha. Ko yi hattara. Sai ka ga abun arziki ba za a faɗe shi ba, amma abun banza sai a kawo shi. To dan a yi hattara. Me ma ne kawo magana muna magana tun daga muƙaddima. Muhammadu ya kawo, to yanzu gashi za a ce a sake a kawo wannan abu tsoho ne yana da kyau, ya fi wancan ma aminci, mu ne masu aikin da ya ce a sabo za a sa. Ba kuɗinsa ba ne ba. Mai haka ba kuɗinsa ba ne ba, mai ma kuɗi baya yin haka.
Kan wasu da aka ba shi aiki. Shi ya kamata ya fara zuwa aji ya duba yanayin ajin ko kuwa ɗaliban da aka tura su.
Eh to, ai kuwa tana shafan shi, shi masan ba shafe shi ne ba. Da a ce da aka samu ɗalibai ba su duba ba, ko masa ya aka yi ba su duba ba, shi ma ya shiru, da magana ta zo ai kasan ba za nemi ɗalibai ce ko masa ya aka yi. To. Yanzu tsakaninka da ɗalibansa in za ka iya hukunta su, in ba za ka iya hukunta su ba, babu kuɗin mu. In shi zai tsaya, in ya tsaya ya matse su suka biya shi kenan. Ba magana. Amma don haka a sani idan kuɗi ba su fito ba zai nashi, yanzu kuɗi ɗalibai ba su hannunka. Suna hannunsu. Ko masta ƙofa kuɗin suna hannunka. Ka hito da kuɗin ba ka ba za mu riƙe albashinka. Shi kenan. Kaga aka riƙe albashinsa gobe ya yi magana.
In yi ce ko a to ya fasa fo masan, to bar mana aikin ba. Ba mu da buƙatar aikin ka. Kai ba mai taimakawa ne ba. Kai ɗan rusawa ne. Bar mana aikin mu. Ba mu da buƙatar aikin mu. Mu nemo wanda za mu yi aiki da shi, wanda muke tare. Wanda ya san kima addini, wanda ya san mutunci, zana mammatsawa ne ana tattalawa a samu a jajjona a kai labari. Da shi ne za mu tafi. Gwamnati ke wannan almubazzarancin, yanzu ka kalla me take da shi. Za a yi jarrabawa ko mu da inda muka baro inda za mu yi jarraba sai mu yi bil ɗin 30,000. To amma malam, abin da ake kashe wannan aka guda 10, wannan aka guda kaza, wannan aka guda kaza, har a gama biron makaranta ma baka amfani da shi. Amma an sai biro kaya kaya, fensir kaya kaya, rula kaya kaya, duka kayan jarrabawa ne, amma ba wanda ake amfani da shi. Wannan magana kada kai zaton za ta tafi a banza. Kayan jarraba kaga an yi bil ɗin kaza, kuma ba wanda ake amfani da shi. To haka.
Sai aka gyara, shi kuma masu bai gyara ba.
Ya gyara.
Kuma abun zai bi shi.
Me?
Misali sun karya bencina ɗin.
Na'am.
Sai ba su gyara ba, makaranta ta gyara.
Eh.
Abun zai bi shi.
Makaranta ce mahaukaciya. Masu makarantar ne mahaukata. An da suna da hankali ba za su gyara ba. Shi wancan zai za a gyara shi. Su ɗaliban yaushe za a gyara su? Ai wannan makaranta ce. Makaranta ce ba ta da hankali. Amma makarantar da hankali, masu makaranta a hankali, ya ma za a ce a ɗebo kuɗi yara su yi ɓarna suna ɗebo kuɗi a gyara? Ya ba za a ɗebo kuɗi a gyara ba. Labudda ne wannan yara a tatse su. Akwai karyewa ta haƙiƙa, akwai karyewa na ganganci. Yanzu ka dubi ƙofofin makarantar nan, shekara su nawa? Iya sanin ka da su. Ciki kai karatu. Tun daga kwano aka fara ka aka yi karatu, kaga wata ƙofa ta balle, kaga wata ta irin mummunan ballewa, sai dai yau da gobe, yau da gobe ta safarkace. Makulli sai dai lalace, saboda makulli yau da gobe, yau da gobe da gani ba wasa ake ba, makulli ma baya ma hannunsu. Amma yanzu na ce maka ƙofa ta balle, an ɗauke ta an jingine ta gefe. Allah ji kamar su wani lokaci sai tashi, tunda karatun da muke akan mu ne nake karatu, ba na karatu akan musu. Duk bencin da ya kare ce ku ɗauke shi ku sashi a tsakiyar makaranta, wannan ma ku ɗauke shi ku sashi a tsakiyar makaranta, wannan ma a ɗauko, duka kare sai a zo a tara a tsakiyar makaranta. Shi ya ko ka gane kuranka. Ka yi sai da biya. Can makarantar shi baya haka. Sai da wannan mun yi magana da shi baki da baki, na je da sarci, to ina bencinan da ake tarawa, na ga makaranta san kullum sai ka ɗebo a tara nan, ina inda ka tara su. Ya ce malam kenan. Ka zo aka ken ka sai ce malam kenan, Allah ya gafarta malam. A'a, tambayan ka nake. Me yasa nan baka ebo in wani ya karkace ka ɗauko shi ka kawo shi tsakiyar makaranta a ajiye, wancan ya ɗauko wannan ka bar su haka babu komai a waje? Shi ce Allah ya gafarta malam. To haka muka ƙare, na sauke masa lodi daidai da zan iya sauke masa. Ai ba a haka. Akwai karyewa ta haƙiƙa, akwai karyawa ta ganganci. Za ka shigo makarantar ka tadda yaro na lilo ya kama na yana ƙi ƙi ƙi. Eh? Ana gafara gafara, ni ne, ni ne, ni ne, ni ne, shi ma wancan ya kama. Ba kai ne ka kawo min yadda ake gyara makaranta ba. Kai ka kawo min photocopy, ni ba ma san yanzu inda takardar take ba. Wasu ne suka gina makaranta a wurin su, hatta hanyar da za a riƙe benci sai da suka rubuta rubuce. Kamar yadda ka santa shi yanzu. Yanzu sai ka ga ɗalibi da wannan ya kama nan, wannan ya kama nan, suna jan benci a ƙasa. Ko? A ka kusu ba a ƙasa kace ba. Wannan ya kama nan yana ja, wancan ya kama nan yana turawa, sai suka rubuta X. Wannan kuskure ne. So da kanan sai aka kawo ɗalibi ɗaya ya kama nan, ɗaya ya kama nan ya raba hannunsa.
Wannan ɗalibin ya kama nan, ya kama nan, a suka raba hannunsa, suka ɗauki benci suka kai, sai aka ce musu yayi. Makarantar da suka gina sai da suka faɗi yadda za a gudanar da ita. Nan a ce maka ɗalibai su haɗu, wannan ya zauna a nan. Na yi muku muna zaune mun yi, sai dai ban ya bayyana jama'a ba, yanzu zan tona shi ya bayyana jama'a. Wannan ya zo ya zauna a nan, wannan ya zo ya zauna a nan, suna magana. Sai turere ne in ta ɓaci daga nan za su kaure da faɗa. Sai aka yi kansul ɗin abu. Haka suka bi dukkan makarantar sai da suka zana haka. Wannan yana zaune wanda ko hatta yaro ya miƙe zauna a kan nan, a in ka zo sai ka ladabtar da shi. Ka same shi yana zaune a kan nan. Ya aka ka zauna, ai ba haka aka ce zauna a nan, aka ce a zauna. Sai an hukunta shi. Ka ji in za a yi shara wannan ya tura shi gwararara. Bai da asara. Kuma malamai ba su da asara. Ga su zaune a banza ba amfani malam. Iyakacinsu su je aje su koyar da harfa, su koyar da karatun, su koyar da menene. Amma abin da ya shafi kayan makarantar yadda za a daɗe ana yi. Makarantar da mu ke saye, tarawa ake taro sisi, menene ake tarawa yi, amma ba za su taimaka a gyara ba, sai dai in ya rushe su ce a zo a gyara. Ya kamata a sayi sabo. Ƙarafan da ake amfani da su ba su da kyau. Mai waldan bai iya ba, gwani na gwanaye. Kana zuwa za ka yake za ka ji shawara har da ta banza. Allah ya ji kan DIG wanda ya gina mafi yawa a asibitin nan. Yake cewa shi in yana aiki mu muna ƙasa da shi abu ka zo ɗaki na yi bacci. Wata ran bai da lafiya zai kwanta, ya ce da shi da Allah ya ce yake ce kai malam ba na jin daɗi. To da yake ba zan fara na ce to don Allah ka tashi ka tafi ka mutu min a nan. Ka ce tsohon ɗan sanda ya mutu min a ɗaki. Ya ce to wallahi ba zan tafi ba. Yake ne wuri ya kwanta akan ina yar menene wannan matashin kai da nake kwanciya nan, nan ya zo ya kwanta ya rashe rashe. Muka gama hirar mu daga nan ya tashi tafi, nake Allah rufa mun asiri da baka mutu min a ɗaki ba. Ya ce wata rana sai na zo na mutu a ɗan ɗakin nan. In yana aiki baya zuwa wurin saboda yan iyawa. Bai Muhammadu kana yi man ko ya fita. Baya zuwa wurin aiki saboda yan iyawa waɗanda suke zaune gari banza ɗin nan da suke masallaci ko da suke abun da ce wannan abun bai da kyau ya kamata kaza. Ai kaga wannan ya kamata a yi shi kaza. Ai kaga wannan ya kamata a yi shi kaza. Kaga nan ya kamata a kawo ƙasa a cika shi. Kaga rafin nan da yake gangarawa ta nan ya dace a yi gini daga can a ɗauko gini a yi kankare izo nan wurin zai yi kyau. Inda za a ce masa to yanzu an baka nauyin kawo wannan ƙasa baro 20 zai je ka ɗebo tun daga nan gangare akwai ƙasa ka ɗebo ka kawo ba zai yi ba. To ya kaga irin wannan ya samu a can a dinga taka musu burki har su gano eh lalle akwai wani abu. To haka baya zuwa inda yake aiki sai dai kai masa makulli. Zai yi masallacin ya gama shi ke ce ya rage wani ba kai masa makulli. Wani ma ina son wai waye ne wannan Alaji ya a baya zama a gari. Amma kuma saboda abin da ke gudu kenan. Amma kunan tun da ya zo rana ɗaya muka haura muka yi sabala bana kullum yana nan. Haka kawai ma yakan zagayo. To yaya ba labari ne? Na ji ka yi shiru. Ban yi shiru ba. Wuya ce ta sa na shiru. To haka. To irin wa'annan zaune gari banza ko kuma ma'aikata marasa amfani, marasa tunani ba abin da ya dame su a kashe kawai, a kashe duk da ba mamaki tsarin Najeriya ke da nizamul istihlaki ake ce masa tsari. Tsarin a kashe. Ba kai da kuka je karanta littafi bakwai ba. Da sai muku duk abin da ke cikin littafin nan ba mai amfani. Duka. Kana yi ina bi ina duba kana yi ce to gaba ki ɗaya wannan tsari na a halaka masu tasowa ne amma ba a gina masu tasowa ba.
Duk wanda ya sa shi ya karanta wannan tsarin daga farko har ƙarshe ya mutu, ba zai taɓa amfani a duniya ba. Ka ɗauke shi maka amfani ba zai yi ba, shi ya zauna da kansa ya amfani ba zai taɓa yi ba. Duka tsarin daga farko har ƙarshe iyakace ce a sayo kaza, a sayo kaza, a zauna kaza, a gudanar da kaza, mutum kaza za a sa aure kaza, masu kaza kaza, masu menene kaza. To wayannan suka je aka tara irin wayannan, aka yi musu irin saminan nan, aka yi musu workshop. To gaba ɗaya kan kaza ya workshop ɗin. To mu ba haka ake ba yi, mu ba mu irin su ne, ina muka ga kuɗi. Hasali namu tsarin da yake tsarin musulunci kyauta ma ake yin sa, dole ce ta sa ba yadda za mu yi, dole mu sa kuɗi. Dole a sa kuɗi, amma ba da haka ba kyauta ya kamata a yi shi. To amma babu kuɗi. To don haka nan dole ne mu sa kuɗi, amma idan suka ba mu kuɗi dole mu bi su dikin dikin. Da aka je wannan kuma yadda shi ma dai wa'azi. Ya ce baka in ka gina masallaci, baka gina masu sallah a cikin, baka gina masu sallan ba, ka gina wa kadangaru. Alhamdulillah mu za mu gina kadangarun mu, za su yi sallah a ciki. In Allah da a kwana a tashi a kadangarun mu na bakin rafi za mu yi musu masallaci. Ina kadangarun bakin rafi za ku riƙe ai. Au, kuna jin ai ba ka ciki. Biya ne. So ko sai an ma yare tukuna. Ba za ku riƙe ba? Za ku riƙe. Ba ku zama ku ne kadangaru ba. Sai an ba ku kuɗi tukuna. Za ku share da kanku. Za ku dinga wanke bayi da kanku. Ran da wuta ta zo wurin in gulab mutu za ku sayo kusa. To amma dai ba za ku yi ba, za ku bar wa kadangaru, da dai mu gina kadangaru. Dai in ka gina masallaci ba ka gina masu sallah ba, ka gina kadangaru, wannan magana ta shiga mutane. In ana baka labarin masallatan da aka gina a ƙasar nan sun koma gona, sun koma menene, malam ba adadi. To yanzu dai gaskiya nan za a kwana. Ko? Ai ba zai karantu ba. In muka fara ɗiba, don kam zai kulle goman nan. Zai kulle goman nan. Na ka ida ya haƙuri. Kaga da karanta shi dole sai an sake karanta shi. Amma dai aka karanta shaf shaf. Wannan magana ko ku ji daɗinsa ko yi zafi, tabbas haka ne. Duk wani mai tunani komai a kawo sabo, ba za a gyara tsoho ba, ba za a yi amfani da kaza ba, ba za a yi amfani da kaza ba. A gaskiya wannan ba tare kuke ba. Ana dai zaune da shi ne in ma ba wani mai muguwar aƙida ba, to gaskiya shashasha ne, ba abokin tafiya ne ba. Kayan ku za ku dinga gyarawa, za ku dinga tsumulmulansa, za ku dinga tsumulmulansa, za ku dinga tsumulmulansa. Har a kai martaban da kila ma tushen wannan abu za a sake shi. To in aka sake tashi wani abu, to za a sa original da yake wancan na da. Za a sa mai kyan da yake na da. Ai sau nawa da muka canza za su riƙa ba an canza abubuwa ba. Ha to haka. Amma ka kalla ka ce sabo, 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 waye mai sallama? To bari in sa alama tukuna, ka sa alama? Ai na ma tsaya kan da maka yi dabarar da za a tsaya. Kan don asirin yayi yawa. Ana tasowa irin wanda sai a ce da wani ba ce a ci gaba. A'a, to wannan ba karatu muke ba. Mu a wurin mu karatu ne. Saboda karatun mu haɗe yake da aiki. Na'am, baya ta ina yake dai tukura? Ina yake? Yauwa. Eh? Ban ji ba?
Ƙarshen bisa wanda ya ce wa hada huwa khairul ladhi.
I wa hadha huwa sirru alladhi ya'lu ala takwin al-bashari. Idraku ya'lu idrakuhu. Wa hadha huwa sirru alladhi ya'lu ala idrak ala takwin al-bashari. Ma'ana idrakahu.
Summa aqbala qawlu asa wancan daban, tunda labarin ne na saman gaba ɗaya, na maganan halitta ake magana ko? Ana maganan yadda za a tada alkiyama da yadda za a yi. Ice to wannan shine sirrin da iga gari musulmai fahimta ko kuma mutane fahimta. Wa hadha huwa sirru alladhi ya'lu, da yake hawa ala takawinil bashari, ainihin ya fi ƙarfin halittar ɗan adam, ga gane shi fi ƙarfin halittar ɗan adam. Ba maganar tashin kiyama ake ba. Wannan shi ne sirrin da iga gari fahimtar ɗan adam. To gashi an warware shi, ai ɗan adam yanzu ya fahimta yadda za a raya wata ce. Shi kenan? To. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.